Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 58. Yana shigowa ɗakin ya ganta, ɗan murmushi ne kawai ya wuce bedroom ya je kuma ya sake wanka. Shi karan kanshi bai so ya mata komai ba now, dan gobe zai koma Lagos. Nobody will take care of her. A yanda ya ji this damn tight when he was giving her head. Lafiyayyen wanka ya fito ɗaure da ƙaramin bathrobe ya shiga closet. Shirya ya cikin wani matte pant na maza, sexy pant fari, sannan kuma ya farfesa turarurrukan shi ya kashe wutar closet ɗin. Ya fito yana jin wani irin daɗi yanda ta kawo mai kanta bedroom tun yanzu, which is just 9 na dare. Kashe wutan bedroom ɗin yayi, sannan kuma ya zo ya kwanta kan gadon, ya ja bargo ya rufa ma kanshi. Ya kawo kanshi da ta setin kanta ya kwanta akan gefen fuskarta yana kiran sunanta a hankali. "Zara, Zara." Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, "Mm." Wani kalan shegen sumba ne ya sakin mata a wuya. Sannan ya juyo da ita ya ce, "Let's talk, open your eyes." A hankali ta buɗe idanunta kaɗan ta kalle shi. Duko da kanshi ya mata sumba a kumatu, sannan ya mai da kanshi inda yake ya kama hannunta ya riƙe ya ce, "I will be traveling tomorrow in the morning. Zan koma Lagos. What and what do you need?" Shiru ta yi haka nan kuma sai ta ji bata ji daɗin yadda zai koma ba. Haka yasa ta jasa magana ce shiru, ta kasa magana ce shiru ta tsit. Ko ya lura ne oho. Murya can ƙasa ya ce mata, "You don't want me to go?" Samun kanta ta yi da gyaɗa mashi kai a hankali. Ɗan jim shi ma sai kuma ya jawo ta ta zo kusa da shi sosai ta yanda suna jin numfashin juna ce, "I promise, I promise once na gama abin da zan yi zan dawo, okay?" Yana mashi kai ta yi a hankali sai kuma hawaye shar. Da sauri ya ɗora forehead ɗin shi kan nata ya ce, "Hey, don't cry." Gyaɗa mai kai ta yi, ya kai kuma hannun shi ya sharci hawayen ya ce, "What do you need before I go?" A hankali ta ce mashi, "Nothing." Murya can ƙasa ya ce, "You have food soup in the hostel?" Gyaɗa mai kai ta yi, gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Still I will give you money to hold for your project spending and the rest. I will also collect your account number, okay?" Gyaɗa mashi kai dai ta yi a hankali sai kuma ta shige jikin shi ta rungume shi sosai. Ya ji jikin shi yayi sanyi. Zara na son shi fa ba kaɗan ba. Kawai nata kalan love ɗin is so cold, shi kuma his own kinda kinda love is hot. A hankali da ya ciro ta daga cikin nashi shiga kuma sumbatar ta. Wani irin dirty romance ya mata da sai da ya sa ta kusan shiɗewa. Still yau ma yana dai fara mata head ta sake first squirting. Haka kuma ya sa ita ma ta bashi head har ta yi ta gaji. Ya ƙi kuma coming, ya kuma rasa me yasa bai da saurin kawowa ne. A haka dai da ƙyar samu ya bacci bayan kuma ya saka cibilankenta a bakin shi. Ko da gari ya waye ma sai da ya sake mata morning dose na romance, sannan kuma ya ɗauko ta a mota before 8 ya maido da ita hostel bayan ya bata kuɗi 'yan wrapper na wanke. Ta ce mai yayi yawa ya rage, but ya ƙi. Da za su rabu da kuka ta fita daga motar. Ta rasa me yasa ba ta son ya tafi. Ba ta son abin da zai raba ta da shi. Ya kuma daɗe zaune a motar sannan ya iya tada ya tafi don ya shirya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ganin tunanin Tobi na neman hana ta karatu yasa ta daure da ƙyar ta kasa manta abubuwa da ya mata. Abu kaɗan take jira take idan kuma ta tuna shi, kuma kullum suna maƙale a waya. Barin ma da night don lokacin ya dawo daga aiki ma, don yanzu ya dawo so serious da work baya wasa. Duk weekend tana zuwa gida ta dage da karatu, ga project ga kuma test da suke ta yi, kuma alhamdulillah Allah na taimakonta. Project ɗin ma ta kusan gamawa don chapter 4 to 5 ya rage mata. Wasa-wasa har an yi 3 weeks Tobi bai dawo ba. A can garin Kano kuwa, da baba ya iso Kano mama ta tsare shi da tambaya kan ina ya je, don daga fita zuwa masallaci sallar Juma'a bata gan shi ba kuma sai ranar Lahadi. Hankalinta ya tashi ainun. Gashi wayar shi baya shiga, a kashe don bai da caji. Don an yi kwana 2 ma ba a ba su wuta ba saboda ruwan saman da aka yi, pole ɗin unguwarsu ya faɗa a ƙasa, suna jira NEPA su zo su gyara musu. Bai iya mata ma ƙarya, haka ya koro mata labari daga A zuwa Z ba tare da ya ɓoye mata komai ba. Da yanda ya ga Zara ta canja ta ƙara girma, wai an ce tana school yanzu dai, an ɗaura auren ma sai nan da wata 5 ta gama school ɗin, a ƙara mata wata, a ƙara wata ɗaya a kai, na shidda kenan wanda za a yi shirye-shirye da shi. Sannan a zo a haɗa gangariyan biki. Tas ya juye mata maganar komai daidai da alifin ɓoye ba, har sadakinta miliyan 10 sai da ya faɗa ma mama. Ihu mama ta yi, ihun mugun baƙin ciki, sai kuma ta tashi ta ce, "Wannan wulaƙantacciyar yarinyar mara galihu shine ta samu miji a gidan sarautar da muka yi biyan bashi da ita? Ina wannan mai baƙin jinin da baƙin hali wanda mutane suka tsana ne ta sami miji haka? Ina ai ga sai ga hawaye." Tunda take bata taɓa jin baƙin ciki tsantsa ba da na sanin irin rana irin ta yau. Wallahi da a ce ta sani, da bata zuga baba an yi biyan bashi da ita ba. Da bata yi kuma sanadin barin ta gidan nan ba. Inda a ce tana nan, ai wallahi mutum haka bai isa ya aure ta ba. Da ta mai da ita kaskantacciyar wulaƙantacciya wacce kuma mutane za su gani su tofar da yawu. Abidatu ce kawai ta da cancanta da miji ɗan sarki. Wayyo Allah na! Ta fashe da kuka. Da sauri baba ya zo ya tsuguna kusa da ita yana shafa ta, yace, "Ya haƙuri Ruki. Maganar da na faɗa miki ne ta ɓata miki rai, ya haƙuri." Wani irin ture shi ta kamar mahaukaciya ta ce, "Sake ni, in ba kai jahili ba ne, me yasa da kaga za a ɗaura auren ka ce baka yarda ba? Kai so koko kana kallo aka ɗaura mata aure, shikenan damuwa shike da damuwa." Baba ya ce, "Oke." Cike da damuwa baba ya ce, "Ke fa kika ce in dinga cewa ba 'yata ba ce, babu hannuna kuma a lamarinta, laifin me kuma na yi a nan?" Ya yi maganar ne gwanin ban tausayi. Wani irin kallon takaici ta mai, sannan ta ce, "Kalle ni nan, wallahi wallahi wannan alkawari ne, alkawari na ne, ‘Yarka Fatima ba za ta taɓa ganin hasken rayuwa ba, ba zan taɓa bari ta san farin ciki ko kwanciyar hankali ba, kuma in har ban raba ta da wannan ɗan sarkin ba, ka rubuta ka ajiye, ba suna na Ruƙayya ba. Ni na gaya maka wannan maganar yanzu nan, yanda kuma ‘yarka ta zo duniya a kaskantacce, a wulaƙance, ta kuma wahala, haka nake so ta koma ga ubangijinta a haka." Tana magana ta ja hijabinta ta saka, ta ɗauki wayarta da purse da kuma wata jakar ta ce, "Ga Abida nan, ka kula da ita, ka kula da su, sai gobe da safe zan dawo." Ta wuce burum ta tafi ce abinta. Park ta je ta shiga motar da zai kai ta wani ƙauye a nan hanyar Makarfi. Ta sauka kuma a bakin hanya ta ɗauki mashin zuwa cikin ƙauyen. Sannan ta ɗauki a kori kura zuwa can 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 cikin bayan ƙauyen, wanda ta isa da kuma magariba. Mai akorin nan ne ya sauke ta, ta biya kuɗi. Sannan ta shiga tafiya da ƙafa zuwa wani babban dutse, sannan kuma ta shiga ɗan kogon da ke dutsen. Wani baƙin mutum ne ke nan zaune yana sanye da kayan buzu, ga wasu kuma kayayyakin tsafi da kuma wani ruwa a ƙwarya a gaban shi. Yana ganin ta ya ce, "Shigo da ƙafar hagu da baya da baya kina mama sheɗan kirari." Juyawa ta yi ta shigo kam da ƙafar hagun, ta ce, "Na gaida sheɗan, na gaida kowa na nan wajen." Tana ƙarasowa gaban shi ya ce, "Ya isa, zauna." Zama ta a hankali za ta buɗe baki ta magana, ya ce, "Ruƙayya, kin zo waje na saboda tun aikin da ne maki akan mijinki kika san eh ni matsafin Fir'auna ne. Fir'auna na iya aiki, na iya aiki. Aiki na ya fi wuƙaci. A yau ɗin nan kan mijinki ya baki labarin yadda 'yar shi ta auri ɗan sarki, gidan sarautar arziki, gidan jin daɗi. Kin zo nan ne kuma saboda kina so in tarwatsa auren, sannan kuma in wulaƙanta yarinyar, na sa ta juya ma auren baya, ta ma kowa wayanda suka kuma riƙe ta fitsara ta yadda za su kora ta su rabu da ita. Shi ma mijin rabuwa da ita, wani kuma shi ma mijin ya rabu da ita." Wani irin murmushin jin daɗi ta tana kuma ƙara gyara zama, tana son bokan nan over. A hankali ta ce, "Yaya za a yi yanzu, boka?" Wata 'yar shimfiɗa ya nuna mata ya ce, Wannan tsanan da ki da kuma da okay wannan tsanan da ƙi da baƙin ciki da ƙuncin da kike ma yarinyar nan tun daga zuciyarki da kurwarki take. Da shi kuma zan yi amfani, zan kuma saka azzakari na fito da kaɗan kaɗan tuɓe ki, okay ina na fito da kaɗan, tuɓe ki je ki kwanta a can." Gabanta na faɗuwa yake sosai don last time da ya mata aiki akan baba bai ce mata haka ba. Ta ƙarasa gaban inda ya nuna mata ɗin cike da tsoro. Ta cire kayan jikinta ta ba kunya ba tsoron Allah. Ta kwanta, gabanta na faɗuwa. Ta kai kusan one minute da kwanciya sannan ya tashi, har wani tsami-tsami yake, gashi nan baƙiƙirin kamar biri. Ya zo da sauri, ya zo da sauri ta ɗauke kai. Ba tare da ya cire kaya ba ya hau kanta.
Ya kwanta yana wani irin nishi, sannan kuma ya kai hannun shi cikin buzun da ke kwankwason shi. Ya ciro abin kuma ya cusa mata a jiki. Sosai gaba take faɗuwa jin yadda yake saduwa da ita. That one thing da bata taɓa yi a rayuwarta ba. Tana son mijinta Baba sosai. Duk runtsi da wahala bata taɓa kallon wani namiji a waje ta ji sha'awar shi ba, dan har yau bata ga namijin da ya kai Baba kyau ba. Kusan 2 minutes ya gama ya tashi, kawai ta ga butterfly a hannun shi. Zaro ido ta yi sosai, ya yi mata dariyan keta. Ya ce, "Tashi ki saka kayan ki zo, tashi." Tashi ta yi da saurinta ta saka kayanta, sannan kuma ta dawo inda take ta zauna a hankali tana kallon butterfly ɗin da ke motsi. Ya ce, "Zan saki abin nan yanzu nan za ta tafi. Duk inda yarinyar nan take a duniyar nan zai je ya same ta. Sharaɗin shine duk randa ba ta yi addu'a ba, azkar, babu wani takobi tattare da ita. Ranar ne abin nan zai sauka kan jikinta. Da zaran ya taɓa ta, fatar jikinta zai mutu. Kurwan shi za ta shige jikinta. Daga ranar tom shi kenan an gama aiki." Washe baki mama ta yi tana gyara zama. Tana kuma kallon shi, ya ce, "Akwai sharaɗi guda a wannan tsafin kuma. Risk ne babba. Ban san ko za ki iya taking nashi ba. Duk ranar da aka karya sihirin nan za ta koma miki ne." Da sauri maman ta ce, "Ta yaya kuma za su karya? Duk wanda take tare da su 'yan boko ne, 'yan duniya, masu kuma kuɗi ne da ba su ma san Allah ba, su san Allah ba sai kuɗi. Addini baya gaban su, so ni na san ba zai ma karyin musu ba. Kawai karatu ka tura shi." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Duk daren daɗewa zai kama yarinyar nan, tunda sihiri ya kama ma'aiki, waye ma ba zai kama ba? Tafi ya tafi," ya faɗi ma butterfly ɗin. Aiko mama na kallo ta tashi PPPP sai tafiya take daga kogon ta fita. Mama ta washe baki ta ce, "Nawa zan biya ka da okay, nawa zan biya ka?" "Daga banki zaki biya," in ji Ifritu. "Zaki kwana 3 tare da mu." Ya sake nuna mata gado. Gabanta na faɗuwa sosai ta ce, "Wallahi ina da ƙaramar yarinya da ke shan mama." Kasa ƙarasawa ta saboda kallon da ya mata, ta ƙara komawa ta kwanta. Haka bokan nan ya riƙe ta kamar prisoner na good 3 days. Ba dare ba rana, sai rana na uku ne ya yi releasing nata ta tafi. Ta yi uban zuru-zuru wannan kenan. A garin Abuja yau tun safe take kunci saboda yadda Tobi ya kira ta ya ce mata ba zai samu damar zuwa ba. Haka ya sa ma kawai cikin fushi ta shirya ta fita. Ta tafi wajen da ake mata binding project don ta gama project ɗinta tas. Ta ɗan rama, ta ɗan gama, ta ɗan raba saboda wahalar da suke fama da shi a school ɗin. Suna ta series of tests, gashi kuma yau ana magana duka duka saura one week ta fara rubuta final exam ɗinta. Duk da ta san aiki sosai yake don yanzu ya maida kamfanin shi up and fully running, a nan da nan kuma investors kaɗai zuwa suke yi from nowhere. Abinka da masu kuma long leg. Kowa yana son ya samu share a kamfanin ɗan sarki. Haka ya sa kwata-kwata ya kasa samun chance na zuwa, sai ya ji kamar ma ya ma yi giving up on the company ɗin, sai kuma ya tuna maganganun da Dad ya mai. Amma ko shi a daddafe da yake, he is missing his wife badly, sama da yanda kuma ta Zara ma ke kewar shi, shi ma har 'yan rama ya yi. Sai da wajen ƙarfe 4 aka gama mata tafiya kuɗin ta biya kuɗinta ta tas. Sannan ta fito ta taho tana kuma tunanin wani shegen farfesun kaza mai ɗaci da Granny ɗin ta kawo mata da shi yau da sassafe, wai shine abincinta na yau. Thought out kau kar ta ci wai wani abin. Tana ci tana shan romo. Shiga ɗakin su ta yi a hankali, Maryam ɗin ma ba ta nan. Ajiye komi ta tafi bayi ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta fito, ta zo ta zauna a hankali kan gado. Ta ɗauki mai ta shafa, sannan ta saka wasu pajamas ta je kicin. Ta ɗauki kulan da kazan ke ciki tuli. Ta ɗebo a ƙaramin bowl ta zuba roman, sannan kuma ta dawo ta zauna ta ci tana ɓata ranta. Sannan kuma ta gama ta kora roman ta sha ruwa. Ta ɗan kuma kishingiɗa a kan gadon, a haka bacci ya awon gaba da ita. Cikin bacci ta ji wayan tana ringing. Da ƙyar ta iya buɗe ido ta jawo wayan don ta ma san Tobi ne. Har cikin ranta ta ji ina ma a ce zai ce mata ta fito waje ya iso. A hankali ta picking wayar ta ce, "Hello." A jiya zuciya ta ji ya sauke, a hankali ya ce, "Jawal." Shiru ta bata amsa mashi ba. Daga jin background ɗin ta ma san bai zo ba, yana can Lagos. A hankali ce, "Zara." Shiru ta sake yi, ita karan kanta ma Ta rasa ma me ke damunta. So kawai take yi ya zo ta gan shi. And ganin yau ma Asabar, still this week ma zai ce mata ba zai samu damar zuwan bane, yasa ta ji wani haushi da kuma masifa na rufe ta. Murya can ƙasa cike da kuma lallashi ya ce, "Zara, I'm sorry, please, once I settle everything I will come." Kamar jira take yi ta tsinke mashi da masifa cikin muryarta da baya nuna masifan ma take ci ta ce, "Stay and do your work. Ai ban ce maka dama dole sai ka zo ba. Ni ma karatu nake yi. I want to study for my exam. If you will excuse me. Bye." Ta katse wayan tare da cillar da wayar gefe. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya so.